Du'a sujud, addu'ar da ake an yi sujada. Subhana rabbiyal a'la. Jiya muka ce ta ruku'i subhana rabbiyal azim, nan kuma aka ce al'a'la. Sahabi wannan hadisi shine Hudhaifa ibn al-Yaman, Allah ya ƙara masa yarda. Sarki ya tabbata ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, al'a'la wanda ya fi kowa ɗaukaka. Sannan ina tsarkake Ubangiji ga dukkan tawaya, dukkan karanta, dukkan ƙasa. Allah ka fi ƙarfin ƙasa, mana kai ba a ce a ƙasa kake. In na ce ƙasa anan ina nufin wato ƙasa na ƙasƙanci, wani ba kowa ba ne. To Allah ba a sifanta shi da wannan, shi maɗaukaki ne, shi ne aka ce al'a'la daga ali ne. In an ce al'ali a larabci ana nufin abin da yake fauk, sama. To al'a'la wanda yake sama da kowa, babu komai sama da shi. An gane? Duk duniya Allah shine saman kowa, saman kowa a mulki, saman kowa a sarauta, saman kowa a ɗaukaka, saman kowa a ƙasaita, saman kowa a isa, saman kowa a ilimi, saman kowa a komai. Sannan kuma saman kowa ma a ita kanta duniyar gaba ɗaya Ubangiji yana samanta ta yadda babu komai a sama da shi. Shine ƙarshe, komai yana ƙasan shi. Har waɗannan sammai guda bakwai ɗin a ƙarshen su Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake. To idan kai sujada, to ka kafa goshinka a ƙasa kana faɗin wannan, to ka rinka tuno wannan ma'anar. Tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji wanda kai kake kafa kowa. Wannan sai ya ƙara ma wato takwa da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta biyu cikin sujada, subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika. Tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji da gode maka. Allahumma gfirli, ya Allah kai mun gafara. Riwayar Bukhari da Muslim, mun karanta wannan mun fassara ta ko. Kun ga daman na gaya muku akwai kamanceceniya tsakanin addu'ar sujada da ruku'i. Kaga wannan ta zo cikin addu'ar ruku'i. Ga kuma subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, shi ma wannan ana yin ta a cikin ruku'i, ana yin ta a cikin sujada. Duk yana nufin tsarkaka daga dukkan tawaya. Allah shine subuh, abin tsarkakewa, quddus shi ma abin wato tsanancewa a tace Ubangiji, babu wani aibu a tare da shi ko ɗaya. Shine rabbul mala'ikati, ubangijin dukkan mala'iku, war ruh kuma shine ubangijin mala'ika Jibril. Ar-ruh ana nufin mala'ika Jibril. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi, shi ma mun yi sharhin sa. Addu'a ta huɗu cikin addu'o'in da ake a cikin sujjada, Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu, sajada wajhi lilladhi khalaqahu, ko sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Zan maimaita, Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu, sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ali bin Abi Talib shine ya rawaito wannan hadisin. Kai ƙoƙari ka haddace shi a daidai, kaka canja wasalin ko ka bata, dan sai ka bata ma'ana. Sai a karanta shi a daidai. Allahumma laka sajad. Mutum yayi sujada yana cewa ya Ubangiji, laka sajadtu, gare ka kai kadai na yi sujada. Ma'ana wannan sujadar ba zan yi ta ga kowa ba a duniya in ba kai ba. Shine laka sajadtu. Kuma haka ya kamata, ba a yi wa wani ɗan adam sujada ko mun matsayinsa, ko waye, ko mun mulki, ko mun sarauta. Sujada a ina? Goshinka shine inda ya fi ko ina daraja, ko fuskarka a jikinka, amma ka tirsasa ta a ƙasa, a ƙasa wa Saboda wa? Saboda khaliqus samawati wal ard. To wannan aikin da kake wa Allah sai ka je kai wani dan adam, wani mai tsugunawa yayi kashi, ko ba ka ba ne, wanda fitsari yake matsa shi ya ruga da gudu ya je yi, ba zai iya riƙe fitsari ba. ايش هذا؟ هذا شرك، ainu shirk. Wanda duk zai kafa goshin sa yayi wa wani sujada, to ya ƙaryata Allahumma laka sajadtu. Kaga wannan laka din fa tana nufin laka kai kai kadai, dan kai ne wannan sujada. Wa bika amantu, kai kai kadai ne imani da kai. A larabci akwai bambanci tsakanin amantu bika da kuma wa bika amantu. In ka ce wa bika amantu, ka toshe ƙofa, mana kai kadai ya Ubangiji da kai ne imani, imani na yana tikewa ne kanka kai kadai. Walaka aslamtu, gare ka na miƙa wuya. Al-islam, al-istislam shine miƙa wuya, mutum ya miƙa a jashi. Kamar ya na miƙa wuya, yanda za ka ɗaure wuyan akuyarka ko raƙuminka ko kowace dabba, ka ɗauri wuyanta ka sa igiya ka jata, ba sai inda ka yi da ita ba. To yanzu kana cewa ya Ubangiji ga wuyana ga igiya, ka ja ni inda ka ga dama, sai inda ka ce na je canza ni, inda ka tsaye da ni nan zan tsaya. Shine ma'anar walaka aslamtu. Al-islam yana nufin al-istislam, sallama wa Ubangiji. Sajada wajhiya lillazi khalaqahu, fuskata ta yi sujada ga wanda ya halicce ta. Fuskata ta yi sujada lillazi khalaqahu, ga wanda ya halicce ta. Wa ya halicce ta? To don me zaka je ka kafa fuskar ka ga wanda bai halicce ta ba? Wa sawwarahu, wanda shi ya suranta ta. Kamar ya suranta ta, wato shi ya tsara halittar. Yanzu kafinta idan zai kujera, wato shi yake suranta kujerar, ya gyara nan gurin, ya gyara nan gurin, ko ba ka ba ne, ya yi mata kafa huɗu, wata ya mata wurin jingina, wata kuma bai mata wurin jingina ba. Allah shi ya suranta halittar ɗan adam. Alladhi khalaqaka wa sawwaka wa adalak. Allah shine ya halicce ka, ya daidaita ka. Ba wanda ya maka wannan in ba shi ba. Ya maka ido biyu, ya maka hannaye ga sunan, wannan biyar, wannan biyar, da hikimomi. Me yasa yayi bai yi su dungulmi ƙwaya ɗaya ba? Ya maka kafafuwa guda biyu, me yasa bai maka ƙwaya ɗaya ba? Saboda zaka sha wahala, cap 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 zaka yi ta yi. Duk akwai hikimomi. So fuskar ta yi sujada ga wannan wanda ya mata, ya suranta ta, ya kamanta ta. Wa shaqqa sam'ahu wa basarahu, fuskata ta yi sujada ga ubangijin da shi ya tsaga mata ji, ya tsaga mata gani. Waye yake buɗe kunne in ba Allah ba? Akwai wani yana da kunnen amma Allah bai yadda ya ji ba. Ga kunnen fala-fala amma baya ji, saboda mai kunnen bai yadda ya ji ba. Wani kuma ga idan yana gani raɗa-raɗa kana ganin su, amma wallahi bai ganin komai, saboda me? Mai riƙe hasatu sam'i din, ko ba ka ba ne, ya riƙe bai ga dama a gani ba. Ka je duk asibitin duniyar nan da za a yi maka aiki, su yi abin da za su sai a ce ai sai dai haƙuri, sai haƙuri, ido ya tafi. To kana yin sujada ga Ubangiji, kana gaya masa a cikin sujada, ya Allah kai kai mun wannan kuma ka tsare mun. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Albarkatun Ubangiji sun yawaita wanda yafi kowa iya halitta, shine ahsanul khaliqin, wanda yafi kowa iya halitta, yadda yafi kowa tsara halitta. Addu'a ta biyar cikin sujada, subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azamati. Ita ma wannan mun yi ta, tana cikin addu'ar me? Cikin ruku'i kenan. Addu'a ta shida, Allahumma ighfir li dhanbi kullahu dikkahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Allahumma ighfir li dhanbi kullahu dikkahu wa jillahu, dikkahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Akula da wasalin kulla, dikka, jilla, awwala, akhira, alaniyata, sirra.
Duk wasalin fataha fataha ce akan ainihin wato hadisin. Abu Huraira shi ya ruwaito daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allahumma ighfir li dhanbi kullahu, kai sujada, ya Ubangiji ka yafe mun zunubi na gaba ɗaya, dukkahu wa jillahu, ƙananan da manyan, ko dukkahu kaɗan ɗin shine qalilahu, jillahu da masu yawan, daga jullu kaza ne, da kaɗan da mai yawa. Ka duba malam, in ka ce Allahumma ighfir li dhanbi kullahu, ai ya ma wadatar. Amma dan ka daɗa akwai nau'i na emphasis, ka daɗa ƙarfafa zancen, ya Allah da ƙananan zunuban da manyan zunuban, dukkahu wa jillahu, kama akwai at-tafsilu ba'da al-ijmal kenan, ya dunkule zance kuma ya fassale ga baki ɗaya. Jami'az zunub, duk zunubi gaba ɗaya, dukkahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu, da zunubin farko da na yi a rayuwata tun farko, wa akhirahu, da zunubin da na yi da kuma wanda zan yi har ƙarshe. Ya Allah ina neman afuwa da yafiya gare ka. To me saura? Babu. To bayan wannan kuma wa alaniyatahu wa sirrahu, da zunubin da na yi a fili a bayyane ya Allah, wa sirrahu, da wanda na yi a sirce, duk Allah kai min afuwa. Ba abin da ya saura. To kaga wannan addu'ar malam yana da kyau a ce malam duk sallah zaka yi ta a sujada. Amma fa shedan fa ba lalle ba ne barka tuno ma, kai ta wani abun daban, kuma ga ta ba wahala. Allahumma ighfir li dhanbi kullahu, dikkahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Ka tai lokacin da kake yin sujudan kana tuno wannan, insha Allah, insha Allah a cikin sallolinka wataran Allah zai karɓa, insha Allah. To malam me kake nema idan Allah ya maka gafara? Na'am, me kake so? Ba abin da ya fi wuce maka wannan, kai fa ka ci ribar zuwa duniya kenan. Amma wallahi wani haka yake tafiya, wallahi wallahi malam ba a yafe masa ba, ya je ta rikici da Ubangiji a kiyama akan tarin zunubi. Nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. To shi yasa ana so mutum ya yawaita addu'a ɗin nan. Wani yaro ana ba da labari, Allah ya masa yaro ƙarami nan kwanan ne ya rasu cikin almajiran Malam Abdurrahman a nan na Makka. Subhanallah, yaro ne ƙarami makarancin Alqur'ani, ma da cin Alqur'ani, Allah ya jarabe shi ciwon ciki, mutuwa ta zo masa. To yaron yana son kiran sallah kuma yana kiran sallah. Mahaifiyarsa take cewa ta ga ikon Allah da lokacin da Allah ya kawo cire ran, yana kwance fa, yana fama da ciwo, sai ya tashi ya zauna kurmi ta danna kiran sallah. Tana kallon shi ya gama kiran sallan nan tas, ba fa masallaci yake ba, a gadon rashin lafiya a kwance. Yana gama kiran sallan nan ya juya haka, khalas, ya mutu. Karshen abin da ya cika da shi kenan malam. Manzo Allah yake cewa yub'asul insanu ala ma mata alai, za a tashi dan adam akan abin da ya mutu yana yi. Malamai suka ce duk wanda ya lazimci wani abu yana yin sa na zikiri ko ibada, insha Allah, insha Allah, duk ranar da ƙarshen ajalinsa ya zo, kafin Allah ya ɗauki ransa, sai an yi masa arziki ya yi wannan aikin sai ya mutu. Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala yake cewa babban abin da aka fi damuwa da shi a rayuwar ɗan adam, da me ya cika, al-khatima, ƙarshe me ya gama da shi. So kaga yana da kyau ka lazimci ko wuridi da ka saba kana yi, ko zikiri, ko addu'a, ko karatun Qur'ani da kai wa kanka ka'ida, ko sallah da daddare da ka shimfiɗa wa kanka ka'ida, ko suna filfili da ka saba kana yi. To kakka fasa, ka mai da shi wani routine ne naka, kamar yadda ka san yanzu abinci, ai ka'ida sai ka ci abinci kullum, sai an ci abinci, alkawarin Allah. To ka ajiye wasu ibadu da shi ma kullum sai ka yi, banda na farilla na dole, a wannan na neman lada. To ko don wannan Allah ya iya duba zuciyar kamalan Idan ka zo ƙarshe ya kyautata maka. Shi fa Allah ba wani abu ba ne dan ya taimake ka, ka samu nasara, ka samu shiga aljanna, bai ragu da komai ba. Shi da so yake a bi shi, ka bi shi sai taimake ka. To amma yana kiran mu kuma shaidan yana kiran mu. Yana amma yanzu mu tsaya mu yi tunani, wannan addu'o'in da ake faɗa, in a ce dan adam kullum a sujjada zai rinka gwadawa yana yi, kai azhar, kai la'asar, in ka tashi da daddare kai ta bugawa sujjada, goshinka yana ƙasa kana ta yi, to ya ka gani wata ran ai Allah ya karɓa. To in Allah kuma ya karɓa sau ɗaya fa shikenan Ustaz, za ka yi ta rayuwarka ne a matsayin zunubin in ma kai an yafe ma. Kama an wayi gari da mutum in an yi sujada sai ka ga wai mutum wai yana cewa wallahi wannan sujada an tsananta mutane sujadar nan amma abin nan. To saboda ba ka da abin da kake faɗa. Eh, kawai yana ya kafa goshinsa ne shi kurum durum ya tura ne kawai, jira yake a daga ya dago kurum. Amma kana da irin waɗannan kalmomin akaram kalla, ai sai ka yi minti 5 ma kana ta fafata baka san ma ka yi ba. Saboda sujada fa annabi cewa ya fa, wato sujada shine mafi girman wurin da Allah yake gaggawan karɓan addu'a. Duk wanda yake da wata buƙata mai muhimmanci ya zuba ta a sujada. Ai wani ya zo yana tambaya annabi ya ce yana so ya as'aluka murafaqataka fil janna, ina so in zama ina tare da kai a gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to fa'inni ala nafsika bi kasrati sujud, ka taimake ni kai ma wannan daraja da kake so ka samu ka zama tare da ni gidan aljanna, to ka taimake ni da yawaita sujada. A ashe an yi sujada addu'a ake yi, addu'a ake yi. To ya koyan wana ku riƙe sujada, tana da muhimmanci. Ko Bahaushe yana cewa zan sa ka a sujada, in mutum fa ya sa ka a sujada ƙarya ka ta ƙare. Allah Allah in ka cuci wani ya kira ka a sujada zancen ka ya ƙare. Matukar ka zalunce shi ya kira ka a sujada, to Allah ya yi alkawarin karɓan addu'ar da aka yi ta cikin sujada. Kuma wata buƙata faɗi ta kome, zuba ta a sujada ka gani, ka jira lokaci wallahi. Ina abun imani ne. Ina ko Hausa ko Larabci, duk wanda Allah ya hore ma, ko da Yarbanci ko Inyamuranci ko Teranci, Allah shine mahalicin yaran. Malamai suna faɗa an fi son a yi da Larabci ga wanda ya iya, yana da kyau ga wanda ya iya yayi da Larabci, wanda bai iya ba kuma kaga ba za a haramta masa a ce wannan falala ba zai yi ta ba. Jama'a mu yi addu'a, addu'a ita ce rayuwarmu. Addu'a ta gaba, wannan riwaya Imam Muslim ya fitar da ita. Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatik wa a'udhu bika minka la uhsi thana'an alayk anta kama asnaita ala nafsika. Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thana'an alayka anta kama asnaita ala nafsika. Nana Aisha ce ta ruwaito wannan daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik. Ya Allah, dan albarkacin yardarka ina neman ka raba ni da fushinka. Yardarka, duk wanda ya samu yardar Ubangiji ya zama dan aljanna. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Duk wanda Allah ya yarda da shi kuma baya fushi da shi, alƙawarin Allah in dai ya yarda da kai ko sau ɗaya ne to ba zai sake fushi da kai ba kuma an rufe shafinka, kai kam ka more. To ya Allah, dan albarkacin wannan yarda ina neman tsari daga fushinka ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa bi mu'afatika min uqubatik, ya Allah albarkacin afuwarka ina neman ka raba da uqubarka. Yana da yarda yana da fushi, to kai ka makale a ɓangaren yardar, ya raba ka da fushin. Wa bi mu'afatika min uqubatik, ya Allah kana da afuwa, kana da rangwame, kana kau da kai, baka kama mutum da kowane zunubi, kai mai afuwa ne. To ya Allah na makale a ɓangaren afuwan, ina neman tsari daga uqubarka. Shine wa bi mu'afatika min uqubatik. Wa a'udhu bika minka, ya Allah ina neman tsari daga gare ka.
Kuma ya Allah, ka raba ni da fushinka. Kalmar a'udhu bika, ya a'udhu bika min sakhatika, ina neman ka daɗa tsare ni dai daga fushinka, daga dukkan wata uquba ko daga azabarka. Shine wa a'udhu bika minka. Ya Allah, ya Allah, ina neman ka bani kariya daga azabarka. La uhsi thana'an alaik, ba zan iya ƙididdige yabo na gare ka ba. La utiquhu wa la ablughuhu, ban isa ba a ce wai duk yabon da ka cancanta a ce na maka wannan yabo, ban isa ba, ba zan iya ƙididdigewa ba, ba zan iya iyakancewa ba. Anta kama asnaita ala nafsika, ya Ubangiji, kai kana nan kamar yadda kai wa kanka yabo. Mana kana nuna gajiyawarka, baka isa ka yabi Allah kamar yadda shi ya yabi kanshi ba ko? Kuma kana daɗa tabbatarwa ɗin kamar yadda Allah ya yabi kansa, ya faɗi matsayinsa da darajarsa da kuma yadda yake ɗin, kai ɗin ma ka yadda haka ɗin Allah yake tabaraka wa ta'ala. Ai duk wani yabo da wani zai yi wa Ubangiji, ai ƙasa da abin da Allah ya yabi kanshi da shi ko? Allahu akbar. Duk addu'ar da bata zo da adadi ba, to kai ma za ka yi ta iyayen da ta yi maka. Kun ga nan a cikin addu'o'in za ga wasu an sa sau uku, wasu sau biyu, amma duk nan ba ku ji muna cewa a karanta sau kaza ba. So ƙofa a buɗe take, kai ta fafatawa kurum iyayen da ka ji yayi maka, tunda bata zo da wani adadi ba. Wannan riwayar Imam Muslim ya fidda ita.